Kuma haƙƙin sa suna na uba ne.
Na'am.
Uba shi yake da haƙƙin sa suna, amma zai iya wa matarsa kara ya ce to mu haɗu mu shawara.
Mai shawara, na'am.
Ko kuma za ka ga mafi yawa akan yi wani abu wanda yake al'ada ce mai kyau, duk da ba musulunci ne ya tilasta ba, amma al'ada ce mai kyau.
Na'am.
Sai ka ga an duba baban matar ko baban mijin, sai a ɗauko suna a sa cewa to yanzu ke zan miki alfarma, wannan ɗan da za mu haifa na farko a sa sunan mahaifinki, in an zo na biyu a sa suna.
Mm. Na'am.
Don wannan har rigima fa ake.
Akan wannan.
Eh, akwai wanda shi babansa ya ce a sa kaza, ita ma babanta ya ce a sa kaza.
Subhanallah. Mm. A'a.
So suka zo aka yi cuku-cuku, kuma iyayen suka kasa fahimtar juna kan sunan yaro.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To can ita ta ce to ita babanta ya ce akwai shi ma mutuminsa da yake so ya sa, shi ma ya ce akwai malaminsa yana son ya sa sunan malaminsa. Aka yi ta kai ruwa rana, da kyar muka iya warware matsalar. Na ce to a sa masa suna biyun mana.
A to, wanda zai sa mutum suna biyu.
Ana sa Annabi sallallahu sunansa nawa?
A ɗaya zai zama suna ɗaya laƙabi kenan.
A'a, yanzu Ahmad ai suna ne.
Eh. A to, a wannan zamanin ma ai ba zai yi ba ai.
Muhammad, eh?
Wannan zamanin ba zai yi ba, dole ɗaya dole ɗaya rinja ɗaya.
Ba zai yi ba.
In ya je makaranta dole.
To yanzu Abubakar, Abdullahi Abubakar, in ya je makaranta dole a zaɓi ɗaya, ka gani?
In ya je makaranta shi ke magana ta ƙare.
Sai dai kawai ɗaya ya zama waje, ya zama a ciki.
Eh, ɗaya kuma ya zama subhanallah.
Na ce musu, suka yi ta dariya, na ce to tunda kun kasa daidaita a sa suna biyu kawai ya zama a gurin ku sunansa kaza, a wurin waɗannan sunansa kaza, amma an zo makaranta dole a ɗauki ɗaya.
Eh, shi kenan. Subhanallah. Mm. Gaskiya ne.
To irin wannan shi ma sai a tattauna a ga cewa an sa suna. To wasu kuma idan sun sa suna sai ka ji sun ce kuma ai sunan baba ne,
Mm. Na'am.
babanta ne ko babansa. To ko bai kamata a tsakar gida a zo ana kiran, misali an sa mutum Ibrahim, sunan mahaifin mai gidan ne ko sunan mahaifin matan ne.
Ba za a iya faɗa ba. Eh, eh. Mm. Mijin kenan. Eh.
Kaga ba za tsakar gida ana Ibrahim haka tsirara.
Gaskiya, ƙwarai da gaske.
To sai ka ji an ce to muna so da Allah malam a ba mu wata alkunya da za mu dinga yi wa Ibrahim ɗin nan.
Eh. Mm.
To wasu sai su kuskure sa masa Khalilullah. Shi Khalilullah ba suna ba ne, laƙabi ne.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma laƙabi ne kamar ka ce annabin Allah ko ka ce manzan Allah, haka yake daidai da Khalilullah.
Na'am. Na'am.
Tunda wata khazallahu Ibrahim Khalila, har su kansu a cikin annabawa ba kowa ne ya samu wannan mukamin ba.
Khalil. Mm. Ba duka ba ne. Na'am, na'am.
Daga Annabi Ibrahim sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inna la takhazani khalila kamar takhaza Ibrahim khalila.
Na'am. Kama takhadha Ibrahim khalila. Na'am.
Amma khalil kawai ba a dangana a jikin Allah ba ko rasul.
Eh. Mm.
Amma rasulullah, nabiyullah, Khalilullah wannan mukami ne.
Mm. Mm.
Shi ko ba a sa mutum mukamin wani.
Na'am. Na'am.
Za a sa mutum mukamin wani ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar ya ayyuhal muzammil, kaga muna sa suna muzammilu.
Mm. Eh.
Ya ayyuhal muddathir, mukan sa mutum mudassir ko?
Mm. Mudaththir. Na'am.
To kaga wannan ba laifi ba ne, mudassir wanda ya luɓa da bargo ko mayafi.
Na'am. Na'am.
Amma ainihin kaga abin da laƙabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mudassir, muzammil.
Mm. Na'am.
To amma da yake am ne bai shafi abin nan ba, in an sa mutum yawa ba a haɗa shi da aikin annabta ba.
Ba haɗa shi da komai ba, na'am. Na'am, na'am, na'am.
To kaga wannan ba za a iya, in an sa mutum shi babu laifi.
Eh.
Irin su Ahmad, Muhammad cikin suna Annabi za a yi, amma nabiyur rahmati ba za a sa mutum nabiyur rahmati ba ko nabiyur taubati.
Mm. Eh. Mm. Na'am.
Wannan mukami ne.
Na'am.
Hashir, wasu kan sa Hashir, shi ma khas ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Mahi, Mahi shi ma khas ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a sa wani Mahi ba, ba suna ba ne kawai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ta da alaƙa da wani aiki.
Yawwa, yana da alaka da ake Mahi allazi yamhullahu bihil kufra, wanda Allah yake goge kafirci da shi.
Mm. Mm, mm, mm. Na'am.
Hashir alai yuhsharu nasu ala aqibi, za a tashi mutane a abin nan duniyarsu.
Na'am, na'am. Bayan shi sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan duk laƙabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da alaka da aikin annabta.
Na'am. Na'am.
Amma akwai sunansa Muhammad Ahmad, shi yasa ya ce wa sahabbai ku sa sunana amma kada ku alkunya da alkunyata.
Mm. Kada ku yi alkunya da na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sun ce wannan doka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗe ta ne lokacin da Yahudawa idan mutum yana tafiya a kasuwa su ce Abul Qasim, sai Annabi ya wasu ce ai ba da kai muke ba, da wannan muke, sai ya zama zolaya.
Mm. Subhanallah.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku dinga sa sunana amma kai ku alkunya da alkunyata.
Eh, eh.
Sai suka ce to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ba laifi mutum ya sa wa kansa ko a yi masa alkunya da Abul Qasim, domin mahzur din abin da ake gudu ya riga yawa babu shi yanzu.
Na'am. Mm. Da Abul Qasim, eh. Illanta wancan, na'am. Na'am, masha Allah.
To wannan kenan. To kaga kenan ashe sunaye ya kamata a tattauna da mata da miji a fitar da suna mai kyau, ko kuma a ce to a haihuwar farko ni in sa, a haihuwa ta biyu ke ki sa.
Mm. Mm. Eh, kai ka sa. Na'am.
To kaga wannan shi ma za ta ji daɗi cewa an ba ta dama, shi ma zai ji daɗi cewa an ba shi dama.
Malam.